'Yan uwa masu girma, yana ɗaya daga cikin abin da yake tayar da hankali ga dukkanin musulmin da ya san mahimmancin 'yan uwantaka ta musulunci, ta taɓurza ko kuma kai kawo ko kuma sa'insa da take faruwa a wannan kwanakin tsakanin 'yan uwanmu na ƙasar Nijar da kuma 'yan uwanmu na ƙasar Najeriya. Tabbas duk musulmin da ya san mahimmancin 'yan uwantaka ta musulunci, idan ya ga wannan zai ji ba daɗi, hankalinsa zai tashi, domin ya san wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmi, ba shi ne abin da musulunci ya umurce mu ba. Da haka mu ji tsoron Allah, matuƙar in dai mun yarda kowanne musulmi ɗan uwanmu ne musulmi, mu ji tsoron Allah, mu nisanci fatan sharri ga 'yan uwanmu, mu nisanci zagin junanmu, mu nisanci aibanta junanmu, mu nisanci ƙiyayya da junanmu. Wannan shi zai sa mu kasance musulmai na gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fattakullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku sulhunta tsakaninku. Idan matsala ta samu a tsakani, abin da ake so shine a yi sulhu a tsakani. Shi yasa dan manzon Allah ya nuna mana muhimmancin sulhu a tsakani idan an samu saɓani, yake cewa ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was sadaqati was sala. Yace kuna so in baku labarin abun da yahi sallah da sadaka da azumi daraja? Ana nuhin na nafila. Kuna so in nuna muku abun da yahi sallah da azumi da me yake da suna da sadaka mahimmanci, daraja da lada a wajen Allah? Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce islahu dhatil bain, shine ƙoƙarin sasanta tsakani idan an samu matsala. Sai a ƙarshe ke cewa wa fasadi dhatil baini hiya alhaliqa. Lalacewar tsakani shine alhaliqa. Me ma'anan alhaliqa? Ma'ana shine mai askewa. Me ma'anan mai askewa? Shine mai aske lada, mai aske ladar mutum. Don duk lokacin da kake kiyayya da mutum, zaka gani kana ƙoƙarin aibanta sa, kana ƙoƙarin gigararsa, kana ƙoƙarin zagin sa, kana ƙoƙarin cin mutuncinsa. Shi kuma wannan shi zai sa duk in kai masa wannan a hudda daga cikin ladarka a biya sa. Don haka mu nisanci aibanta junanmu, mu yi ƙoƙari mu kame bakinmu idan musiba ta faru a tsakanin musulmai guda biyu. Abin da ake so shine a yi sulhu a tsakani. Kai da kake ɗan kallo, abin da ake so kai in baka faɗi alkhairi ba kai shiru. Manzo Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Masu rubuce-rubuce a cikin Facebook ta hanyar internet ta zagin ƙasar Nigeria ko kuma da ƙasar Nigeria, masu yi suna zagin ƙasar Niger suna aibanta sa, su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ina tuna musu faɗin wani mai faɗi da yake cewa wa ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Yace babu wani mai rubutu da zai yi rubutu face sai ya mutu ya bar rubutun, domin shi rubutu yana nan ko da yaushe. Zaka mutu ka bar rubutun. Yace kai ƙoƙari kada ka rubuta abun da baka so ka gansa a ranar alkiyama. Tabbas babu wanda zai so ya ga an rubuta an nuna masa zagin da yayi a ranar alkiyama, domin ya san makomar zagi ita ce laihi, laihi shi kuma makomarsa shine azaba. Allah ya nisantar da mu. Mu kame bakunan mu. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku sulhunta tsakani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar alkiyama, in ya ga fitina alkhairi ake so ya faɗi ko kuma ya yi shiru. Muna fatan Allah ya sulhunta wannan rigimar da take a tsakanin hukumomi na ƙasar mu ta Nijar da kuma hukumomi na Nijeriya da kuma talakawan Nijeriya da kuma talakawan Nijeriya da kuma malaman Nijar da kuma malaman Nijeriya. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya nesantar da mu daga fitina ta shaiɗan, ya nesantar da mu da ƙiyayya da ƙyashi da hasada ta yin uwanmu da aibanta su da fatan sharri a gare su. Allahumma aslih baina Niger wa Nigeria.